الرحمن الرحيم. إن الحمد لله ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونصلي على رسوله الكريم، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. A yan uwa musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wannan shine karo na biyu da babin yan uwa suka shirya wani abu mai kama da wannan, na abin da suka kira tunawa da waƙiyar Satumba ta 1996, lokacin da hukumar ƙasar nan ta tarayya a wani lokacin ƙarƙashin Janar Tazarce ta yi mafarkin cewa za ta iya gamawa da harkar musulunci gaba ɗaya. To na san bara abin da aka yi kusan an bani dama ne magana kan ita waƙiya ɗin da irin darussan da za mu iya koyo a ciki. Akalla dai ba bani maudu'i ba. Sannan kuma daga baya bisani aka yi dan abin da aka kira exhibition, nune na wayansu hotuna na abubuwan da suka wakana a wancan lokaci. To wannan karon ma ni na ɗauka haka ne. Da na zo ne nan naga an bani maudu'i, kuma maudu'in ina ganin babba ne, yana da faɗi ainihin. Kuma na san kamar shekarun baya, ko ya kai shekara 7 ko 8, zai magana cikin irin wannan a Jami'ar Bayero, wanda aka ba shi taken "Najeriya ina mafita". A wani lokacin dama na je ne in yi lakca kawai, kuma ma lakcan dama da Ingilishi aka so a yi, su ƙungiyar ɗalibai musulmi suka shirya, amma sai suka yi kuskuren sanar da lakca ɗin a masallacin Juma'a, wanda ya sa adadin mutanen da suka halarta sun nunnunka ma masallacin Juma'a din, wanda ya sa sai aka koma da lakca ɗin da harshen Hausa. To na san lalle kam na kiyaye, yana nan ma a shari'a a naɗe cewa maganan ta awa 3 ce cur. Ni ne maganan awa 2 ba tsayawa, sannan an man tambayoyi na ba da amsa na awa 1. To daga baya kuma har aka mai da wannan rubutu a kaman ɗan ƙaramin littafi haka mai wannan take na maudu'in lakca ne "Najeriya yana mafita". To a wannan lokaci wanda yake biki ne aka zo yi, ina ganin da wayan gaske in yi adalci ga maudu'in da aka bani. Lasiman ma ni ban san maudu'i ake so a bani ba. Ko alfa na ɗauka dai bikin tunawa da ita waƙiya ne da darussan da za mu riƙa, za mu iya koyo. To amma wala Allah masu shirya wannan shiri sun ga cewa an koyi darasin ya isa. Wannan bari mu yi amfani da wannan dama mu tatar da junanmu kan wani abu ko mai manuniya kan wani abu. To babu laifi. Na ji shi mai gabatarwa ya ce wala Allah abin da za a faɗa ba ina ba mafita ba ne, za a ce ina muka dosa ne. To shi ma wani maudu'i ne daban. Alayi halin dai duk abin da na faɗa ina ganin komin ko ya karanta ko kuma ce komin kankantansa, ko yana da dangantaka sosai da maganar waƙiya ɗin ko bai da dangantaka sosai da maganar waƙiya, insha Allah zai amfanar kan tunatar da mu. Ita dai wannan ƙasa wadda ake ce ma Nigeria, da tarihinta da abin da ya wakana tun lokacin kafuwanta har ya zuwa yau ɗinmu nan, muna iya kaddarawa wani abu ne sananne gare mu, bai buya mana ba. Kuma matsalolinta har wala yau kusan muna iya cewa shi ma duk sanannu ne gare mu. Ba zan manta ba, wancan lakca ɗin na Najeriya na mafita, na ba da wani misali mai ban mamakin gaske, in na ce wato hatta mahaukaci ya san Al'amura sun lalace. Inda na ba da misali, wannan ya auku ne sosai kan cewa wani an ji wani mahaukaci yana kokawa kan cewa yan ƙwaya sun lalata masa haukansu. Ya ce da in kana hauka sai a baka kuɗi mai yawa kai shagalin ka, amma sai a ce maka ɗan ƙwaya. Ya ce yan ƙwaya sun ɓata mana haukanmu. To kaga ko mahaukaci ma yana kuka an ɓata masa hauka. Wato shi kansa ya san wani abu ya faru a ƙasar nan wanda ya lalata al'amura, ballantana mai hankali. Wato muna batun matsala, kusan kowane ɓangare ka ɗauka kake magana akai, za ka ga mutane kawai sai dai kaɗa kai kawai, sun san kana faɗan gaskiya, sun san abin da kake faɗi. Wala Allah kana faɗi dangane da kwamacalan siyasa ne, ko kana faɗi dangane da matsalan tattalin arzikin ƙasa ne, ko kana magana dangane da lalacewan tarbiyyar mutane ne da rashin ɗa'a, ko kana magana dangane da irin halin matsi da mutane suke ciki ne, ko kowane maudu'i ka ɗauka sai dai ka ga mutane na ta kaɗa kai kawai. Kuma ina ganin yin nazarin matsaloli yadda suke aukuwa wani abu ne wanda kusan muna iya cewa ma kowa yana iya. Malaman jami'a na yi, 'yan jaridu na yi, masu faɗa suna yi da sauransu da sauransu. Inda matsala take ita ce ta yaya za a yi a gyara. Ba ma wannan ba, wala Allah ma muka zo kan cewa za a yi a gyara ma, kila mu ce kowa ma yana iya ce maka ga yadda za a yi. To sai ta wata tambaya za ta taso, wa zai gyara? To nan ne fa matsalar take. Na tatsuniyan Turawa, wa zai ɗaura ma kyanwa ƙararrawa? Wannan tatsuniya ce cewa wasu a garin ɓeraye ne, sai wata kyanwa kullum sai ta hume su, ta je ta ruwan za ta wawura ta kashe ta ci. To shine nan suka yi mitin, suka ga cewa to abin da ke sa take musu wannan barna shine ta kan hume su ne. To sai aka yi shawarar yadda za a yi, aka ce abin da ya kamata a yi shine a ɗaura mata ƙararrawa ne a jela, saboda ka in ta zo tana gyaran gyaran kowa ya san za ta zo, sai a watsi. To sai aka ce a ko kaga wannan mafita ce. To sai aka ce to waya wa zai ɗaura mata ƙararrawa? To anan ne fa matsala, tunda lalle ka duk jarumin da ya iya zuwa ya ɗaura ma wannan kyanwa ƙararrawa ya ce al'umman ɓeraye. To amma kuma tana iya fa wajen ɗaura ƙararrawan nan shi fa shi kenan. To wannan matsalan da ainihin wannan al'umma take fuskanta, so dan aka ce ina mafita, sai kaga mutane sun gane cewa eh da mafitan, amma abin da za a yi yana da wahala. To waye zai yi? Sai kaga kowa yana ganin shi ba gaskiya in dai za a samu wanda za su yi yana da kyau su yi, al'amuran za su yi, amma shi ba zai yi. To kuma kar mu tsammaci cewa wato wasu ne za su zo daga wata ƙasa su zo su gyara mana al'amarinmu. Kar kuma mu tsammaci mala'iku ne za su sauko daga sama su gyara mana al'amari. To kuma kar mu tsammaci koda da mafarki cewa za a waye gari kawai don an zaɓi wani shugaba ko kuma don wani shugaba ya kwaci mulki zai iya gyara al'amari. Wani abu ne da ya hau kan duk 'yan ƙasan nan, kowanne mu mu tashi mu yi, mu ne za mu yi aiki ɗin, kuma lalle sai mun sadaukar da kai. To wannan a ƙoƙarin kauce ma sadaukar da kan ne sai kawai sai mu zauna mu dinga tattauna matsaloli shekara da shekaru, abu guda kullum sai daɗa kuma lalacewa yake. In ka kamar an ɗan yi gaba kaɗan sai kaga al'amura sun daɗa dagulewa. Wani ɗan ƙaramin misali da muke shigowa na ga dogon layin mai sai to wannan matsalar ƙasar nan fakiyar da kaga kamar abubuwa sun ɗan fara gaba sai kuma a koma baya, aikin kenan. To wani abu ne ma'alumi cewa mu kam alhamdulillahi Allah ta'ala ya mana ni'ima bayan ni'ima bayan ni'ima. Na farko mun na farko ya mana imani, ya mana ni'imar musulunci, mu musulmi ne, wanda shine fi daga dukkan ni'imomi da ya mana na hatta na halittar mu mutane. Bisa ni'iman da ya mana ya halicce mu mutane, kuma bayan halittu da dama, tunda akwai wayansu halittu irin su dabbobi da tsirrai, in Allah ya ga dama yana iya yanka kowane iri. To kuma sai ya yi mu mutane cikin abin da ya halitta ya fifita mutum.
Birbishin abin da ya halitta da dama, hatta mala'ika. Allah ta'ala fifita dan adam birbishin mala'ika, don shi mala'ika Allah ta'ala shi ya shirya da shi hanya guda ne yana bi, bai jaraba shi ba. Saboda ka ba sakamako gare shi gobe kiyama, bai da yabo ballantana a sakanta mashi da aljanna, kuma ba zai a hore shi ba ballantana a kai shi wuta. Shi ku mutum Allah ta'ala ya fifita shi, wanda in har Allah ya sa ya ci nasara ya shiga aljanna, to mala'ika zai zama mai masa bauta. Sai dai shi mutum yana cikin haɗari na cewa in bai nasara ba akwai azaba, kuma in har ya faɗi warwas to dabba ma za ta fi shi daraja, kuma a halittansa ma a mutum ba zai amfani shi. To mutu Allah ta'ala ya yi mana babban ni'ima na yin mu musulmi, wanda kuma kasantuwan an yi ka musulmi ya sa tamkar an baka mabuɗin aljanna a hannun kai, ya rage gare ka ka buɗe ka shiga, ko kuma kai wurgi na mabuɗin ka fasa shiga ɗin. Kamar yadda ya zo a hadisin manzo mai kira da aminci yana cewa duk yan al'umma ta za su shiga aljanna sai wanda ya ki. Aka ce ya Rasulullah, wa zai ki? Ya ce wanda ya bi ni shine ya so shiga, wanda ya saba mini kuma ya ki. Kaga wato kenan mu Allah ta'ala fifita mu da shari'a da a hannunmu, wanda ya aiko manzansa da sako, saƙon kuma na hannunmu, muna tare da Alkur'ani. A nan muka bambanta da saura. Saura duk za su iya nazarin matsalolin duniya su amfani da hankalinsu da iliminsu na tarihi da sauransu da sauransu su ce ga mafita. Mu kuwa muna da ilimi daga wanda ya sani. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Wanda shi ya halicci halittan, ya san halitta din, ya gaya mana ga yadda za a yi. To matsalar mu, kamar da nake faɗi a wancan karon na Najeriya na mafita, shine mu da muke da magani sai muka haɗu da sauran mutane waɗanda ba su da magani, duk sai muka ce muna fama da ciwo guda. Sai muka ce duk cikin mu muna fama da ciwo kuma ba mu san magani ba. Me magani? To sai zama na su da ma su kam tabbata hakikan ba su san mafita ba. Suna amfani da hankalinsu ne da abin da ya musu daidai, ko da ma wani lokaci ma abin da ya musu, abin da hankalinsu din ma yana iya koyar da su abin da suke gani shine daidai, amma kuma su ki saboda ransu bai so ba. Saboda ainihin inda abin da ke ma wanda yake ba musulmi ba jagora bai wuce ya gwada malejin jin daɗinsa da ya rage wahalarsa ba. Saboda haka in ya ga abin da zai zama mishi wahala zai ƙoƙari ya kauce masa, abin da kuma zai zama zai je da shi daɗi zai ƙoƙari yayi. Kuma shi yana da itikadin kuɗi hannu ya fi bashi. Yana ganin in kana mishi batun lahira bai san wannan ba, ga ita duniyan ita ya sani, ga shi yana ganin ta, baya ganin cewa zai iya shiga ciniki na abin da ya biya shi da abin da bai sani ba. Amma ga ita duniyar nan yana iya ganin ta, saboda ka ita ya sani, ita kuma yana iya yin ayi ƙoƙarin sa ya ga ya je da kansa daɗi, ya kuma hana ma kansa wahala. Shi ko musulmi yana da masaniya dangane da makoma, yana kuma da masaniya dangane da manufar zuwan mu nan, yana kuma da masaniya dangane da me ake bukatan mu yi. Ya san kuma sakamakon yin wannan yadda zai kasance a makoma, ya kuma san sakamakon kin yin wannan a makoma. Kaga shi yana da shirya ya bambanta. To amma sai muka komo muka zama tamkar ba mu san wannan ba, sai muna da mu da wanda bai sani ba muna neman mafita a wani abu daban. Alal misali, a shekara da shekaru mun daɗe muna neman mafita a abin da yake ba addini. Kuma za fakam da yawa za ka ji musulmi yana ikirari da cewa nizamin da ya dace da kasan shine marasa ruwa da addini. Wato za a yi wani nizami ne wanda shi ba ruwansa da addini, shine kuma zai hada, wanda zai hada musulmi da wanda ke ba musulmi ba, a zauna ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, babu bambanci.
Kuma fakam da yawa za mu yi ta jin wannan tamkar waƙa a bakin mahukumta ƙasa. Ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, ba bambancin addini. Har ma akan ce makoma ɗaya, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, makoma ɗaya. Destination ke destiny, one nation one destiny. To mun san ko ma'anan makoma can kenan. Wato kenan ma saboda an ji daɗin zama a Najeriya, ana son ko an je lahira ma a zama a yi koma makoma ɗaya. Wato kamar an je ranar alkiyama kenan, ana kiran mutane da kowanne da jagoransu, sai a ce ina Najeriyawa, sai kawai da su taso ƙarƙashin jagoransu, kila Olusegun Obasanjo. Saboda sun ji daɗin zama a Najeriya lafiya lau, sai a ce to ku wuce makoma. Ka san kun haka ya nan, kowa ya san makoman nan ba zai kyau ba. To muna iya cewa wannan ya a wayannan yan kwanaki namu, yan watannin ne za mu ce daga bara zuwa bana. Daga wani lokaci ne jihar Zamfara ta ce za ta yi shari'a? Barawar haka ne ko? Eh, na tuna bara a irin wannan abin har wani ya tambaye ni a cikin yan jaridu da a wannan waƙiya din gaban lokacin an ce za a je, ina tsammanin a cikin September ne ko August. Muna iya cewa a daidai wannan lokaci kamar yan wayannan watanni an shiga wani irin baganiya da rudami wanda ya nuna mana kenan cewa mutane sun fara tunanin cewa da sake, sun fara tunanin cewa makoman nan bai kamata ya zama ɗaya ba, kuma sun fara tunanin cewa lallai rashin ruwa da addinin ya ishe su hakan. Yanzu kuma ana neman mafita a wajen addini. Wannan shine karo na farko da muka ji mahukumta suna neman mafita a wajen addini. Yau amma yau wannan karan kamar waiwaya ma addini, alhamdulillah an sami ci gaba. To amma har yanzu maganiya bai rabu da mu ba. Don ko makon jiya ma waɗansu mutane sun haɗu a wannan gida da sunan dattawan Arewa, bayan da suka farfaɗi duk abubuwan da ya sha musu kai a wannan ƙasa na kuma bayanci da ya shafi wannan nahiya, kuma sai suka ce Gowon ne shugabansu. Ban san qualification ɗin Gowon ba na ya zama musu shugaba. Don dacen kusan baganiyan mutanen mu nan wani abu ne wanda yake za ka rasa menene dalilinsa. Domin kuwa in kanin ce ban fara magana daga asali ba, don na ɗauka mun riga mun san tarihin ƙasar nan. Ita ƙasar nan tabbaci hakikan dama ba mu muka haɗu muka yi shawara akan muka bata ba. Ba lokacin da muka taɓa haɗuwa muka ce to mun yadda mu zama 'yan Najeriya, mun yadda kuma nan area ɗin mu ya zama Najeriya. Baturen mulkin mallaka ne ya zo ya ci mu da yaƙi, ya shata mana kan iyakoki, kuma bai zo nan domin mu ba, ya zo domin ƙashin kansa ne, don amfanin ƙashin kansa. Ya zo neman dukiyar mu, ɗiban dukiyar mu ta dame shi ba. Saboda haka bai a wajen shata ma iyakan kasuwan da zai ɗibi dukiyar, bai la'akari da tarihin mu da al'adun mu da addinin mu ba. Don haka ne ma wani ɓangarori da muke komi namu, asalin mu ɗaya, tarihin mu ɗaya, addinin mu ɗaya, al'adun mu ɗaya, komi namu ɗaya, ya tsaga. Al misali, daular Usmaniya da yawan ta shiga cikin ƙasashen Niger, Chad da Kamaru da ma Benin Republic, kuma bangarori da dama na abin na Borno shi ma kazalik. Daular Borno shi ma shiga cikin Chadi da Kamaru da Niger. Kuma waɗansu daulolin Yarbawa ma sun shiga cikin ƙasar Dahomey na wancan lokaci, Benin Republic na wannan. Wato shi dai ya shata kasuwa ne, yana la'akari da irin abin da zai samu a wurin. Don haka ma wannan ma a zahiri take cewa ma sunayen wuraren ƙasashen ma da ya samu, irin abubuwan da yake ɗiba a wurin ne sakamakon Gold Coast. Mu kuma nan ɓangaren namu sunan mu wanda muka canza ɗin nan Slave Coast. Ivory Coast har yanzu ba su canza ba. Gold Coast ne suka canza zuwa Ghana, amma Ivory Coast har yanzu Ivory Coast suke ansa, wato gaban hauren giwa, don hauren giwa ke ɗiba nan. Gold Coast kuma inda ke ɗiban zinariya, nan ko nan ke ɗiban bayi, Slave Coast.
Lagos kenan ko kuma Nigeria. Sannan kuma dai daga baya ne ma ya ga cewa ya kamata ya sa mana suna Nigeria. Kuma sunan Nigeria din ya samo shi ne daga sunan da shi ne ya ba kogi da ya gani a nan, kuma shi sunan ma shi ya ga daman ya ba kogin. Kalman Niger ba wata kalma ba ce illa wannan kalman da America ake ce ma nigger, wanda da Ingilishi ake ce ma Niger, da Faransanci kuma ake ce ma Niger. Amma da ita ce kwara ɗaya, nigger, baki, bakin kuma na wulakanci. Dama shi Bature da ya zo na neman tarkace sai ya karo da kogi wanda zai taimaka masa ya shiga cikin inda baƙaƙen mutane suke, ya duba arzikinsu, daga ko yana da bukatan ya ɗiba abubuwan da ke wurin. Saboda haka sai ga sunan da ya fi dacewa da wannan wurin, wannan kogin, shine ya kira shi kogin bakin mutum wanda bai kansa bai waye ba. Domin nigger ba yana nufin baki ne kawai ba, yana nufin walakantacce wanda yake kansa bai waye ba. To sannan kuma nan da ya kafa mana kasan ya ce wai ɓangaren kudu wai Southern Protectorate, arewa kuma wai Northern Protectorate. Ko me yake protecting uku interest din su kenan ko? Certainly dai ba yana protecting mu ba ne. Yawa, sai dai a ce yana kare dukiyar da yake ɗiba a wannan wurin. Daga baya Flora Shaw, wadda daga baya ta auri Lugard, ta ga cewa ya kamata wannan area din a ce masa suna Niger area ko kuma Nigeria, wato ƙasan bakin mutum wanda kansa bai waye ba. To shi kuma abinka da shi mutumin da aka kira ne yana alfahari yanzu shine dan Nigariya. Har yanzu Nigariya din yake ansa. Ya ce ba komai a suna, amma akwai wani abu a suna. Mun kamar wani bayan da nake cewa kowace al'umma da ka duba a yanzu ma, in ka duba a yanzu zaka ga suna da alfahari da asalinsu. Wato al'umma shine gungun mutane wanda suke da tarihi ɗaya. Idan mutane suka zama tarihin su ɗaya ne, to sun zama al'umma. Kuma akan ce idan mutane suka haɗa addini da harshe sun zama al'umma. Al'umma ba ma'anansu ɗaya da ƙasa ba. Ana iya samun ƙasa ba tare da al'umma ba, ana iya samun al'umma ba ƙasa. Suna aka riƙa ba da misali da kamar Falastinu, lokacin da Yahuda suka ƙwace musu ƙasansu, akwai al'umman Falastinu amma sun daɗe ba su da ƙasa. Sai yanzu ne aka ɗan zizara musu a cikin inda Yahuda ya mamaye, ya ba su zirin Gaza su ɗan zizara kafin dai mu ga abin da za a samu, abin da za a yi. To amma kaga su al'umma ne, duk inda 'yan Falastinu suke Falastiniyawa ne. To kuma su Yahudu sun daɗe su ma ba su da ƙasa, amma al'umma ce wanda suke suna da harshe, suna da addini, suna kuma tinƙaho da jini cewa wai su jikokin annabawa ne. To a nan Najeriya muna iya ce mata ita ma al'umma ce, nation. Amma me yake me ya ta nation? Ta tara tarihi guda. Wani tarihi? Baturen mulkin mallaka Ingilishi ya zo ya mallake ta na tsawon shekara 60 a matsayin Southern Protectorate da Northern Protectorate da Colony of Lagos. Bayan amalgamation na 1914 ya maishe su ƙasa ɗaya, Nigeria, ya samu suna Nigeria. Sannan kuma 1960 ya ba ta yanci. Yanzu ma kaga nan da mako guda za ta yi shagalin cika shekara 40 a matsayin yantacciya daga bauta, bayan sai ta ƙwace shekara 60 suna bauta. To wannan tarihin na shekara na kama mu da mallakan mu da bautar da mu na tsawon shekara 60 shi mai shi al'umma. To duk wata al'umma da ka sani tana alfahari da tarihinta. To mu ba mu da tarihin da za mu yi alfahari da shi a matsayin Nigeria, domin matukan za mu yi alfahari mu 'yan Najeriya ne, to dole mu ce mu ne waɗannan baƙaƙen marasa kan gado waɗanda Bature Ingilishi ya zo ya ci da yaƙi, ya wayar da mu, ya sa mana suna Nigariya. Shekara 60 muna kangi mulki, ya ba mu harshe, ya ba mu tuta, ya ba mu ƙungiyar ƙwallon ƙafa da sauransu da sauransu.
Shine abin alfahari. To Najeriya ƙasa ce wadda gaskiya asasinta ya hana ɗan ƙasan ya alfahari da shi, domin duk wasu ƙasashe da zaka ga suna alfahari har suna mutuwa saboda ƙasan, zaka ga suna da wani tarihi ne da suke tinkawo da shi. Alal misali Japanawa, wanda suka fi kowa kishin ƙasa. Na wanne ne wani almara ne da ake faɗi, ko a Rasha ne wani ke cewa ya gani a wata jarida, ana almara ne aka yi nuna cewa ko almara ce, na manta da labarin da na taɓa da shi a wani lokaci, cewa ana batun kishin ƙasa ne, wai an ka zuba mutane a jirgin sama, sai aka je daidai wani wuri sai aka ce to duk mai son ƙasansu ya sauka nan. Sai Japanawa kawai sai suka tsurgo saboda tsananin son ƙasa. To da aka je wani wuri aka ce kuma to duk mai ƙaunan dala ya sauka, sai Amerikawa suka dira. To can haka nan ana zuwa ko ina ko ne ana sauka. To da aka can ƙarshe sai shugaban wai Afirka wai shine ya rage dai a jirgin. To shi kuma bai dai gane inda sauka, sai shi direba ya ce to ina zaka sauka ne, ni kowa ne ya sauka, ni ban gane sai shi bai shi wa'ance ko su wa'ancan sun ga abubuwan da shi dai da ya miƙa hannunsa waje da agogo ya dawo da shi ya gaba agogon sai ce nan ne wajen saukansa. Ya zo wajen corruption, an zage mashi agogo, to nan ne kasan su. Wato kenan in ka dubi tarihin Japanawa don da suke a bisa gaskiya suna da tarihin, suna da wahalan karantawa, ganin cewa su kansu ba san inda suka fito ba, amma dai suna alfahari da wannan ɗan tsibirin dai da suke ganin nan ne asalinsu. Kuma kowace al'umma ka samu sai ga ta alfahari da wani abu ne wanda yake tana ganin shine asalinta, wanda ya mai ta al'umma. To mu an hana mu abin da za mu taɓa alfahari da shi, kuma har abada ba za mu taɓa alfahari da asalinmu ba a matsayinmu na Najeriya. Amma wannan ba yana nufin kenan mutanen da suke cikin area da aka shata aka ce mu Najeriya ba su da asali ba, ko kuma ba su da abin da za su yi alfahari da shi, sai dai sun watsar da shi. Alal misali, mu muna da abin da za mu daki ƙirji mai alfahari da shi, kuma akan shi sai mu mutu, shi ne mu musulmi ne. Kuma alhamdulillahi kowanne muka shafa ka ce mene sunan ka ya faɗa, baban ka fa sai ya faɗa maka, kakan ka fa, uban kakan ka fa, kakan kakan ka fa, uban kakan kakan ka fa, in ya sani duk zai ga maka musulmi. Alal misali, daidai gwargwado ni na sanar har wajen hula bakwai, amma duk musulmi ne, alhamdulillah. To kaga iyakan sanin mu mun waye gari mun ga mu musulmi ne. Baya ga wannan kuma sai zama wani ƙarin alfahari, kakanninmu sun yi jihadi, sun sami ƙasar nan ana maguzanci da maita da bori da tsafi da sauransu da sauransu, aka kawar aka kafa addini. To muna alfahari da wannan. Shi yasa ma a lokacin da jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo, wanda ya yi ba shi kaɗai jihadin ba, amma ana cewa ya yi jihadi, har ma ana iya cewa ya ci gari kaza da yaƙi, ya ci gari kaza da yaƙi. In ka duba tarihi bai taɓa zuwa wurin ba. Kuma ana iya cewa ya kafa Adamawa da Gombe da Jama'a, in ka duba tarihi bai taɓa zuwa wurin ba, amma duk shi ya kafa. Wato duk ƴan al'umman wani lokacin duk sun yadda kowannen su a kira shi Dan Fodiyo. Kuma har yanzu kowannen aka ce mishi dan, aka ce masa Fodiyo, zai ce eh, ya yarda. Ashe kaga muna da abin da muke alfahari da shi, muna da abin da za mu iya ɗoruwa akai ya zama shine asasin al'umma. Amma sai aka ce a tafau, shi wannan bai dace ba, shi wannan rarraba ne, shi wannan ci baya ne, sai a wurgar da shi. Ba mu da tarihi, ba mu da asali. Wai mu yanzu Najeriyawa ne, kuma wai ma harshen mu Ingilishi. To kuma sai mun karɓi yanci fa, da can ma muna tinƙaho lokacin da muka karɓi yancin ma mun yadda mu zama ƙarƙashin sarauniya. Saboda haka Najeriya constitution din independence constitution na 1960, ka karanta za ka ga an rubuta Nigeria is a monarchy. Wanda yake Najeriya tana ƙasa ce mai tsarin sarauta. Duk wanda yake sarkin Ingila shine sarkin Najeriya a lokaci guda, amma babban gwamna a Lagos shine wakilin sarauniyar Ingila. Amma bayan shekara ɗaya ba, amma shekara ɗaya ne ko uku ne, bayan shekara 3 ne, a 63 ne ko aka koma republic.
Aka rubuta sabon constitution, aka ce to Najeriya yanzu ba tana ƙarƙashin sarauniya ba ne, yanzu ta sami shugaba nata na kanta, babban kwamandan askarawan ƙasa, wanda a lokacin dacen gwamna general wakilin sarauniya Azikiwe shine kuma ya zama president and commander in chief. To sai ya zama akwai matsala dangane da wannan, din dacen waɗanda suke soja suna karɓan Queen's Commission, suna rantsewa da sunan sarauniya za su kare ta. To amma yanzu sai aka ce yanzu Presidential Commission ne, alhali a wannan tsarin mulki na munafunci wanda ga shugaban kasa kuma babban kwamandan soja, amma ba shi ke tafi da gwamnati ba, prime minister wai ke tafiyarwa a madadinsa. Wai shi ke da gwamnati amma prime minister ke ba shi shawara ne yadda zai tafiyar, amma prime minister ne fa ke tafiyarwa. To sai zama a wani lokacin an sami ma matsala dangane da soja kan karɓan commission. In sun rantse da cewa za sun karɓi Presidential Commission, to da gaske ne Presidential Commission din? Don waɗanda suka fito kabila guda da shi president sai suka ɗauka haka nan ne, har ma a kalma da kuma a aikace. Sauran mutane kuma suna ganin to ko ai gwamnati kuma tana hannun wasu ne daban. To sai zama akwai matsala dangane da kasuwan toma al'umma tun a wannan nizami din. Wannan kuma shi haddasa rikicin 1966 wanda ya janyo har aka yi kwashe shekara 3 ana yaƙi. Bayan nan kuma mulkin soja ya zo ɗauke mutane hankali, an manta da da. Sannan kuma ana nan ana nan aka ɗan koma tsarin mulkin farar hula wanda aka canza uwar gijiya. Da can Ingila 1979 aka yi sabon tsarin mulki wanda aka kwafo na Amerika kalma bayan kalma. Tsarin shugaba mai cikakken iko, har ma shugaban shi zai zaɓi wanda za su yi gudu tare. Wai in shi ne mataimakinsa, in ya ci zaɓe automatikiyan mataimakinsa ma ya ci. Gwamna ma haka, da an zaɓi gwamna automatikiyan mataimakinsa ma ya zama mataimakin gwamna. Daga constitution ɗin Amerika aka ɗauko. Ita kuma Amerika ƙasa ce wadda take ta kazo na zo, banda 'yan asali wanda aka fi ƙarfinsu. 'Yan tsageren Turai ne wanda suka saba ma sarki, sarkin Ingila ya tsine musu albarka, aka kore su, aka je aka jirge a can. Wato su suna iya tsaga, sun iya tsaga jihar su ma da rula, suka ɗauko rula kawai suka tsaga vertical da horizontal, suka fidda jihohi ba tare da la'akari da wani abin nan ba. Mu anan aka zo ka zo ka tsaga, ka sa map ka ce ya tsago daga Katsina ya bi ta Kano, ya tsago Zaria ya Kaduna ya bi ta ya ga ai rigima za a yi. Ya ce nan wurin wuri kaza, nan wuri kaza, saboda mu muna da tarihi, ba Amerika ne ba, ba garin ka zo na zo ne ba, mu muna da asali, muna da tarihi. Amma sai aka ɗauko kundin tsarin mulkin marasa asali, marasa tarihi, aka ce shi za mu bi. Kama kai ka ce mu ba mu da tarihi. To shi ma gashi nan tangal tangal ya gagara masa aikatuwa. Ana nan ana nan kuma kaya soja dai ma yanzu ya zama tsari, ya zama ba wani abin da zaka kira nizamin da ke iko illa irin na jahiliya kafin bayyana manzo Allah, al-mulku liman qahara. Shi yasa ma duk wanda ya kwaci mulki shine sai mai da ma gwamnatin gaba ɗaya kayansa, kamar kayan ubansa. Kamar dai da Janar Tazarce sai da ma ya komi da komi ma ƙarshen da Janar Tazarce ya daɗe da ma an ce ƙasar nan sunanta Abacha. Don ya nemi komi da komi ya zama Abacha ne kawai, ya yi salula Abacha, ya yi rai komi ne Abacha kawai. Kuma abin mamaki, jibgegen ƙato dolo da kiki wawa. Shir wani lalacewa ya sami ƙasar nan irin wannan mutum wai shine ya zama shi ya fi ƙarfin sa, ya zauna ya yi abin da ya ga dama, ya taka ya murje wanda ya so. Banda mun rasa abin da asasin da muka ɗora aka yi bai shi wannan zai iya faruwa. To wannan fa ya wannan abin mamaki sai zama an ɗauki wannan alhakin wannan abubuwan da janarori suka yi da sauransu, sai aka ɗora ma 'yan arewa musulmi, wai su suka yi laifin, su ne suka ba da shugabanni. Kai ka ce mun yi mitin ne a wani ɗakin taro, duk cikin mu musulmi 'yan arewa, muka ce mun ɗauki waɗannan barayin janarori ɗin a matsayin shugabanninmu. Ba su taɓa shawartar mu a yayin da suka hambara gwamnatoci ba.
Ba su taɓa shawartar ko a yanda suka yi gwamnati ba. Kayan su sun amfani da bindigan da aka ba su amana su kare ƙasa ne suka ƙwace ƙasa. Ba su yi gwamnatinsu da yawun wani ba. Kuma kamar yadda nake ce mun ɗan jarida, ba ɗan jarida ba ne, wani rabaran faza ya zo yana fira da ni, zai rubuta PhD. To shine nan nake ce masa, idan Abacha alami kun ɗauka shine musulunci, to yanzu Obasanjo da Okadigbo su kuma Kirista kenan, addinin Kirista kenan. Ko ba haka ba? Namu ɓarawo, naku ɓarawo, naku ɓarayi kai zance ina maraba. Ni sai ce haka in ce to ba addinin ba sata ba ne ba, kuma kama karya ba ne ba, danniya ba ne. Waɗannan mutane san ba su wakilci addini ba, ba su taɓa kuma mulki ba. Wanda ya taɓa mulkin ƙasar nan, ko da wani area nata, ko da walau local government a ƙasar nan, ba a mallake shi da sunan addinin musulunci ba, ballantana a ɗora musulunci laifi. Da hasil ma rubabbun mu ne suka kullum lokaci suke zama shugabanni. Alal misali, taron da aka yi wai na dattawa a nan makon jiya, da na duba list din sai na ga har da KKK. Na sha mamaki, to kai KKK, me qualification ɗinka na zama dattijo, wanda ka girma kana kai girman bariki, girman tsiya, kana shaye-shayen giyoyi, ka je ka kashe Saro-Wiwa, sannan aka baka lada da zama gwamnan Kaduna don ka kashe mutane, wai kuma yanzu kai ma dattijo? Ai da ta kuke mai da mutum dattijo. Shi kuma wani qualification ya bashi? Wato yanzu ko da ya kaza ka riƙe mukami shikenan ka zama babba. Kamar yadda ya kasance a zamanin jahiliya, almulku liman qahara, duk wanda ya rinjaya shi ke da mulki. Ba wani nizami wanda ake yake zaunanne da tsararre a zamanin jahiliya. In ka fi ƙarfi ka taka waɗansu ka murje ka fi ka daka tsawa, kowa sai shiru. A ce on ta ba shi ka sha wahala. Ya zo mai ya kai abi kawai shikenan. Sai can wani ya kasa da shi ma ya dago ya mangar wannan, shi ma ya hau. Wannan jahiliya ma an ce an taɓa yi a nan aiko, an ce a tarihin Hausa bakwai ƙasar Katsina, in ka da ƙasar ka je ka yi dambe da sarki, in ka kare shi kai ne sai ka mangare shi kenan, kai ne sarki. Jukunawa ma na da wani abu mai kama da haka nan. To kaga wannan tsarin shi ake ce ma jahiliya. Wannan ko ina ko kowane wuri al'adu masu tsawo suna sun gaji wannan, amma alhamdulillah mu jahiliyan mu an maye gurbinsa da musulunci, kuma muna alfahari da wannan. To sai aka waye gari aka ce a tafau shi addinin nan shi fa saba ka'ida ne, bai dace ne sam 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 a kawo batun addini ba. Da zarar mutum ya magana addini sai a ce mashi yana neman ya marƙwaye hannu agogo baya, saboda addini abin da ne, wato na zamanin da ne, zamaninsa kuma ya wuce. Wato irin itikadin nan da ake ce maza zamananci, modernism kenan, wanda yake nufin abu na da ya wuce, abu na gaba ake nema. Wato abin da suka ɗauka mai ma'anan ci gaba shine a kullum a yarda abin da yake na baya a ɗauki sabo. Saboda haka addini wani abu ne na mutanen da, saboda haka lokacin sa ya riga ya wuce, an cika. Duk da ba su iya raba mutane da itikadodin su na addini ba, amma sun kawo a aƙidan raba addini da siyasa. Ba san cewa a tarihi a aƙidan raba addini da siyasa yawo asali ne a Turai, a yayin da coci ya dinga tursasa nizamin siyasa. Coci yana hukumci da sarki, ya ta kuma tursasa shi. An ce akwai wani sarkin da ya taɓa ma Fafaroma laifi, sai da ya tafiyan ko kilomita nawa ne kafansa ba takalmi, yana da ya je neman afuwa, amma duk da haka ba ya yafe masa. Kuma coci ya hana binciken karatu, har ma wani da ya kirkiro telescope, tabarun hangen nesa, coci ya ga wannan abin da yake barazana ne ga tsarin addini, saboda haka yanke mishi hukuncin kisa. Ya hana binciken addini, binciken kimiyya da fasaha, ya kuma hana sarakai sakat. Ba su sami ci gaba sai da suka yi coci tawaye. Yin ma coci tawaye shine kashin bayan ci gaban Turai. A lokacin tawaye shine aka sami ilimi na fasaha da kimiyya ya bunƙasa, kuma aka sami tsarin mulki shi ma ya sami ci gaba. To wannan sai aka fararta wannan tarihin na Turai akan kowa.
Alhali mu aka duba tarihin musulunci, wannan bai taɓa faruwa ba. Ba mu ba addinin musulunci ma bil hasili ma ba ma coci din. Masallaci a wurin mu gini ne, ba ƙungiya ba. In ka ga masallaci mu a wurin mu gini ka gani, ɗakin ibada, kowa na iya shiga ibada. Ba da signboard, ko da ke yanzu na ga sun fara riƙa suna ce jama'atu kaza wa kaza. Amma daidai da haka dai masallaci mu a wurin mu yana nan a matsayin gini, ba ƙungiya ba. Saboda haka abin da ake ce ma coci a tarihin musulunci ba a taɓa samun shi ba. Ba kuma sabanin abin da ya faru a Turai na yadda coci ya gallaza ma masu binciken ilimi. Mu a musulunci mu manya-manya masu binciken ilimi su ne malamai, su ne shugabannin addini din. Ba wani mu a wurin ilimi shine kashin bayan ma addinin mu, har da bincike na zamani, ko har da kuma karanta ayoyi, don karanta Alkur'ani ma shi wanda aka ce aka coci yanke mishi hukuncin a kashe shi ba tare da ɗigar da jininsa ba, akan ya gano cewa banda wannan duniyar tamu akwai wasu duniyoyi. Wannan abin da ya gano kenan. To mu ko musulmi ko dan islamiya ne ya iya alhamdulillah rabbil alamin, alami na duniyoyi, banda wannan alam din mu mun sa akwai wadansu. Amma kaga a coci ya yanke hukuncin kisa ga wanda ya gano akwai banda alam akwai wani alam. Mu ko wannan kowanne ka taba in zai kullum zai yi sallah sai ya ce alhamdulillah rabbil alamin, ya ce ubangijin alami. Mu mun sa akwai wasu wurare da planet da mutane suke da waɗansu halittu ke zaune, ko da ba wasu ma akwai da labarukan su da aka bayar a littattafan mu. Saboda haka Musa akasin wannan ne, tarihin mu bai taɓa nuna haka nan ba. Taɓa samun lokacin da malamai suka kafa bakin mulki a tarihin musulunci ba, ko suka tursasa sarakai ba. Bilhassali in duk lokacin da aka sami nizamin musulunci ke iko, to manyan malamai ne shugabanni, kuma su ne suka fi kowa adalci. Saboda haka tarihin addini a Turai aka zo aka faranta ma musulmi, aka ce shine addini gaba ɗaya. Mu ba mu taɓa sanin addini da siyasa rabe suke ba, ban ma san meye siyasan ba, meye addini, duk a wurin mu ibada ne. Komai ne komai ne musulmi zai a rayuwarsa gaba ɗaya addini ne. To sai aka faranta mana wannan, sai ya zama wannan ya shiga har waɗanda suka yi karatun boko a cikin mu ganin cewa shi addini daban, shi a nan abin da ya shafi tafiyar da mulki daban. Kuma da kai magana sai wa'annan mutane sai muka to Najeriya ai ba ta musulmi ce kawai ba, ya za ka ce ai musulunci, ai wannan rashin adalci. Na taɓa na san cewa akwai wani, in na ba da misalin shi wasu sa su gane shi, ba zan ba da misalin ba, Farfesa ne. To sai a wani samina ne da aka taɓa yi, sai na ce dole dole mu ne wannan 1978 ne nake da 78 muka yi wata samina na international seminar. To a ciki sai nake cewa dole ne a ƙasar nan ya zama hankorin mu shine mu tabbatar da jamhuriyar musulunci. Sai mutumin yake man calm down, calm down, calm down. Yake adalci ne wannan? Wannan ai ba adalci ba ne. Ya za a yi ƙasa muna haɗe da wanda yake musulmi da wanda yake ba musulmi ba, mu ce kuma musulunci za a yi? Ai kaga ba adalci. Akwai kuma wani shi ma Farfesa ɗin da ya taɓa cewa wannan ai lakca ne, ni ba na a wurin. Ya ce tun da yake dai mun yarjejeniya mun yarda mu zama 'yan Najeriya, zai zama cin amana mu dawo mu ce ai musulunci. To da na ji lokacin sai na je ɗakin shugaban ƙungiyar ɗaliban musulmi, na rubuta wata takarda, na ce to ni ban san lokacin da na sa hannu a wata takarda cewa na yarda yanzu ɗan Najeriya ba. In kuma kakanninmu ne suka yi wannan yarjejeniyan, a kawo mana takardar mu gani. Abinda na sani shine Bature ya ci mu da yaƙi ya kakaba mana Najeriya. Amma kuma in Najeriya yana nufin mun aji addini waje guda kenan, to mu ba Najeriya ba ne, mu musulmi ne. Wannan wato ina gaya muku ne tunatar da mu ne cewa a lokacin sai ya zama kamar wa laifi ne ma ka kawo batun addini a abin da ya shafi harkan tafi da ƙasa. Ka yi laifi ne. Su malamai sai aka maishe su in sun cancanci an sa wannan sunan. Malamai in har sun cancanci amsa wannan sunan, sai aka mai su har kar magana ma ya bayyana wai ta malam ba ta wuce addu'a. Ya gane wato suke sai aka mai su masu yin addu'a ne a sami zama lafiya.
Shi kenan aikin malam. In kaga an yi taro shi kenan, in kaga malam to zai buɗe da addu'a ne. In an gama ce ta a kira shi rufe da addu'a, me ake cewa oho a ga ya fita abin shi. Ya gama na ta ƙofar ko. To su waɗansu in igiyoyi ne ke mai da wasu janarori ne akan gyambo. Ga riga daka daka da sauransu. To masu koyan karatun Alkur'ani kenan. Sai aka mai da shi Alkur'anin ko abin addini din wani abu wanda ke koma bayan ci kawai. Wanda duk da zaran an yi magana addini ma sai mutum sai tunanin cewa to ya ma kake so yi waɗannan mutanen da muke wanda muke ba su sadakoki su yi mana addu'a. Saboda haka ba wani wanda zai saboda cewa yana iya wa ma addini ma ya iya mallakan ƙasa. To ko kuma su dubi sarakai wanda aka ce musu wai na addini, su ga cewa an koma gargajiya ne ake, da wani galadima, da wani madaki, da wani makama, wani dan madami, dan gasanan ne. To wannan shi kuma wasu sai da na san a shekarun sittinoni da sabi'inoni yan communist kullum suna zagin addinin musulunci, sarakai suke nuna sun ɗauka su ne alami. Duk lalacewa da wani abin da sai aka farata ma addini ma aka nuna cewa shine lalatacce. Aka ɗauki sarakai su ne kaman alamomi na addini din. A wani lokaci yana da wani gaske mutum ya sawwala cewa addini yana da wani ɓangare ma da zai iya, wani rawa da zai iya takawa a cikin nizamin tafi da ƙasa. In ma yana da shi sai dai ya tarbiyyantar da mutane su zama 'yan ƙasa na gari. Wato akan koyar da addini a tsarin makarantu domin a samar da ɗan ƙasa na gari wanda zai bauta ma ƙasa fi sabiliha ba tare da ya ci rashawa da hanci ba. Saboda haka ai aikin addini shine koyar da shi yadda zai zama mutumin kirki, dan ƙasa na gari. In ma ana buƙata addini din a ilimin sa sai ta wannan fuska din. To cikin maganganun nan da ake ta tayi a wannan yan shekaru sai zama zahiri take yanzu dai muna iya cewa muna da ƙasa sunanta Nigeria, amma muna da al'umma mai ta Najeriyawa. In muna da al'ummar Najeriyawa, akan mene, akan me muka zama al'umma ne? Sannan kuma muna da makoma, akwai wani fata na kasamtuwan ƙasar nan ta ci gaba da wanzuwa kuma ta zama an ta samar da wata al'umma dunkulalliya ta mutane masu kishin ƙasa wadda za su yi gasa da sauran al'ummomin duniya. Akwai wannan fata ɗin. To idan ka ce akwai, akan mene? Domin baka samun al'umma ba tare ta ɗora akan wani abu ba. Amma in ka ce ka tambaye ni akan me aka ɗora Nigeria, to sun ce in ka sani ka gaya min. Haka ma tsarin siyasan ƙasa da tattalin arzikinta yana zoma yana da asasi ne akan wani nizami aka ɗora shi. In ka ce min siyasan ƙasar nan akan me aka ɗora shi, sai in ce maka to ni dai ka gaya min. Dan kuwa ko da sun yanka ihu, yanka ihun su na cewa akwai wani abu mai suna demokradiyya, zan ce maka suna ne kawai. Domin in demokradiyya yana nufin gwamnatin mutane ne, to ba ta ƙasar nan. Don tabbaci hakikan ba mutanen ƙasar nan ke da gwamnati ba. Domin inda ake da gwamnati, inda mutane ke da gwamnati, zai kasance suna da jam'iyya ko kuma jam'iyyu waɗanda suke ɗora akan aƙidodi. Musamman abin da yake haɗa jam'iyya, gungun mutane suke jam'iyya akan aƙida. Idan aƙidan nan ya sami su shi ne ake tallata ma al'umma. Idan al'umma ta sai aƙida ɗin ta hanyar kaɗa masa ƙuri'a, sai wannan jam'iyyar ta kafa gwamnati, sai ta riƙa zartar da manufofi na wannan jam'iyya. Su mutane suna da jam'iyya, jam'iyya tana da gwamnati. Saboda haka su jama'a suna da control akan jam'iyya, jam'iyya kuma tana da control akan gwamnati. Saboda haka sai ya zama manufofinsu da ra'ayoyinsu ne ake zartar musu. Sanda suka ga ba haka nan ba ne, su da kansu ce ba su yadda ba ta hanyar jam'iyyarsu. To yanzu muna iya cewa akwai gwamnati da ake cewa wai ta demokradiyya, amma tambaya, In ka lura, anya akwai ma jam'iyya ɗin da tukuna? Akwai wata jam'iyya sunanta PDP? Ni ka tambaye sun ce ba ta. An da yi hayaniya lokacin zaɓe da sunan wani abu shi PDP da wani abu shi APP da sauransu, amma yanzu babu wata jam'iyya ma samsam. Yanzu abin da muke da su shine club ɗin barayi, da barayin PDP da barayin APP da barayin AD duk sun haɗu club ɗaya suke tafiyarwa. Shi yasa ma yanzu ya zama babu wani abin da zaka ce mashi opposition. Ba wani wanda zai wani abu a gwamnatin wani ya tinkare shi ce ka saba ka'ida. In ka ji wani ne mutum yana babato ba a sa shi ba ne. Shi yasa ma shugaban jam'iyya ma kusan da guda ya zama mai babba mai ba shugaba shawara. Shi fa ya kamata ya zama jam'iyyan hamayya ne, amma shine mai ba shugaban kasa shawara. To akan menene ba shawara? Shi fa ya kamata ba jam'iyya fa ta zama tana da aqida ne, wanda in ba aqidanta ne yake kafa gwamnati za su ce ba su yarda ba. Har su ko mutum kuma na iya kafo akan aqidansa ko da za a shekara nawa ne. Alal misali, ko da ba ku da yawa, za ku yi taɓa ɓato akan aqidan kuna tallata shi har ya samu karbuwa. In ya kafa gwamnati dama ga shi tsararren abin da zai tafi da shi. To amma yanzu babu wannan sam sam sam. Abin da kawai aka yi shine aka yi karume karume, aka ce to wannan karon a zaɓi Bayarbe. Shikenan yan arewa da yake su suke da yawa suka je lungu lungu suka ce da yan arewa suka haɗa ƙuri'ansu, suka ba Bayarbe gwamnati, suka ba ɗan tsaka-tsaki shugabancin jam'iyya, suka koma suna kallo, wai an kware su, wai ana yanzu kuma wai ba su. To yaya kenan? Shi yasa suka yi taro makon jiya suka zaɓi Gawan. To ina ganin duk wannan baganiyan kamar an rasa inda za a ne, ko an rasa ina za a nufa, me ye mafita ɗin. Na sa akwai lokacin da wasu ke cewa gaskiya wannan batun shari'an nan, wani ɗan siyasa na je na faɗin shari'an nan ita za mu bi, ita ta ta fitar da wato lokacin su sun bullo da shari'a za su shaƙe ma Obasanjo wuya. To amma abin da za a lura, shi addini shi ma ba baganiya ba ne, tsararren abu ne saukakke daga sama. Ba ganin daman mutum ne ya zauna ya taro ya zaɓo mai zai yi a addinin mai zai bari ba. Addinin Musulunci saƙo ne na Allah Ta'ala zuwa ga mutane, shi ya bayyana ga yadda za a yi. Naka in kai itikadi da aƙidodin wannan addinin ka karɓe shi, to shine zai maka jagora. Ba kai ne kuma zaka ce to addini mai kace? In ya ce to wannan abu haramu ne, to ka duba da kyau mana, ba yadda za a yi sassauta shi ne. Sai a ɗan ma mutsutsaka ce kai ya ma dai halatta ma dai kaji. Shi kenan mu ci gaba. Saboda ainihin addinin ba shi aka sa a gaba ba domin ya jagora, an sa shi a baya ne ana neman ya ba da goyon baya da haɗin kai. Wato shi addini ne zai ba da haɗin kai da goyon baya ga abin da suka riga suka zaɓa ma kawukansu. Don ko haka nan ne, to lalle kam duk abin da suke so addinin zai goyi bayan haka. Tunda su ne za su ce ya goyi baya ɗin aiko. Yana ya gazgata hadisin manzala da yake cewa wanda ya sa Alkur'ani a gabansa zai ja shi zuwa aljanna, wanda ya sa shi a baya zai ingiza shi zuwa wuta. Wanda ya sa Alkur'ani a gabansa shine wanda yake son Alkur'ani ya gaya masa abin da zai yi, ko da abin ya saba masa ransa. To wannan shine Alkur'ani zai kai shi aljanna, shi ke bin shiriyan Alkur'ani. Amma wanda ya sa Alkur'ani a baya, sai bayan ya zartar da abin da ransa ke so, sannan sai ya ce to ko mai kace, ya waiwaya. To ko ayan bata yi ba ya malƙwaya sai ya ce ta yi daidai mashi da abin da yake so. Kaga shi kenan sai ya bi son ransa, amma ya barrantar da wannan da ayan Alkur'ani. Kuma ina ganin kamar abin da ake neman a sa gaba wa kenan yanzu. Wato kenan ana neman a ɗauko addinin ne don an ga dai kamar an yada shi, to a ɗauko shi ya zartar da son rai. Amma ko ba komai da komai an sami ci gaba wajen cewa yanzu ana fara tunanin cewa ana iya waiwaya ma addini. Ai da ba a waiwayensa. Da wanda duk yake addini sunansa ɗan tashin hankali. Wanda suke hukunci, mahukumta, abin da muka saba ji wajen su shine addini daban, siyasa daban. To yanzu gashi sun fara cewa a koma ga hukuncin Allah, a koma ga shari'a. Masha Allah. Kaga an sami ci gaba yanzu. Kaga ba mu ne kaɗai yan tashin hankali ba yanzu. Yanzu gwamnoni ma sun fara zama yan tashin hankali. Ko ba komi, shekara 3 da suka wuce ai aka kai mu kotu, aka ce laifinmu Shine mun ce babu gwamnati sai ta musulunci. Wannan duk duniya ta ji. Hadda babu hukuma sai ta Allah, babu sarki sai Allah, ba mai ba da doka sai Allah. Aka ce ya saba ma doka ta nawa ne, nawa nawa mai sakin layi nawa nawa na dokan ƙasar nan. To sai gashi yanzu an sami gwamnoni sun fara irin wannan kalamomi din, yanzu a koma ma addini. Ko ba lura ba? Kaga wani ina faɗin wannan ne lalle kamar ya nuna cewa tun asali mutanenmu ba su fa aminta da abin da yake gudanar da rayuwarsu ba. Tun lokacin da Bature ya ci mu yaƙi har ya zuwa yau ɗinmu, mutanenmu ba su yarda da abin da ya zo ya ƙaƙaba mana ba. Suna nan kuma hankoronsu shine musuluncin nan da ya zo ya kawar, ya ƙaƙaba musu wani abu, za su kawar da abin da ya ƙaƙaba musu koma ga wannan musulunci. Wannan yana nan a zukatan mutanenmu har yanzu kuma bai rabu da su ba. Shi yasa ma da kai magana addini kowa zaka ga ya gane, har hatta da mutumin kauye. Matsalar mu kawai shine yan boko. In ka je ka sami mutumin kauye wanda kake ganin shi bai iya rubutu daga hagu zuwa dama ba, ka ce za a koma ga addini daga shari'a, sai ka ga ya ce na'am alhamdulillah, sai ba da haɗin kai da goyon baya, tun da dama shi hankoronsa kenan, yana ganin Bature ya zo ya ci mu ne da yaƙi dan karama na wani abu daban. Amma wanda ake ta fama da su, su ne wanda aka wanke musu kawuka, aka zuzuba tarkace, wanda kuma su suke riƙe da ragaman iko din, wanda ba su yarda cewa za a iya koma ga addini ba, sun ɗauka ci baya ne. To yanzu tun da al'amari ya sake komowa, yanzu sun fara ganin cewa ba zai yiwu ma ya zama na za ka mallaki mutane ba sai ka yi magana da yawun addini. Yanzu za mu zama kamar salon yadda ya faru a Sudan. Ba da jimawa ba, in za a fara zaɓen ko jam'iyyoyin siyasa, duk ɗan siyasan da ya miƙe ce ba zai shari'a ba, dama ba zai ci zaɓe ba. Kowa sai ya ce zai shari'a musulunci. Wani ma zai ƙara da cewa irin adalcin nan na musulunci shi za a yi. Wani zai ce shi ba zai kwana ma gidan gwamnati ba, cikin gari za ke je zauna a ƙofar gidansa da kwatami, sauro ya cije shi ma. Wani ma sai kaji ya ce shi ma sai an ci abinci, suɗin zai ci, suɗin mutane zai ci. Da kuwa sa a samu haka nan da an kyauta. Samu wani gwamna ya zama sai an ci an rage shi ya ci saura. Akwai wani wannan ban san ko da gaske ba ne, an ce wai Fir'auna haka yake. Wasu shi bayan an ci abinci ne sai ya ci rago. Wai shi yasa Allah ya bashi mulkin duniya. Ban sani ko da gaske ne ba, a cikin littafi na karanta. Amma haka tana yi wa haka din ne, don da shi abin da ya yi ko bai yi wannan don Allah ba ne, don ya sami mutane ne kuma ya same su din. To da za a samu misali ya zama fi sabilillahi nan gaba a sami haka nan, kaga an sami ci gaba nan gaba kuma ana jin lalle in aka zo zaɓe na gaba kowa ne zai koma ya zama malam. Ai ta wa'azi malam a ce to aka ta kawo aya da hadisi cewa lalle a jefa ka mana ƙuri'a, lalle kuma aka zaɓe mu musulunci in tsara mu, kuma da in dare yayi ma sai mun zaga gari mun tabbatar kowa ya ƙoshi kafin mu dawo gida mu kwanta da sauransu da sauransu. Don da su mutane abin da suka ɗauka shine shari'a gidan, ba sun ɗauka za a riga gutsurar hannuwa ne ba a kotu. Sun ɗauka za a yi masu shari'a, za a yi masu musulunci, wato musulunci zai tafi da hukuma, za a yi adalci, amma ba su fara ganin wannan ba tukuna. To abin da muke ganin kamar an sami ci gaba ta ganin cewa yanzu mutane hankalinsu ya fara koma ma addini. Amma abin da muke cewa shine to addinin nan fa ba ra'ayi ba ne, ba kuma son rai ba ne, wahayi ne saukakke daga sama. Saboda haka shi za a sa a gaba a tambaye shi ya ake yi a yi, ba za a zaɓi abin da ake so ne a ce addini ya goyi baya ba. Don in wannan ne a wasu ƙasashe da dama sun yi. Alal misali Misra, akwai lokacin da ma irin shehunan Azhar ɗin nan suka je duk abin da gwamnati ta ga dama ta yanke zartar cewa za ta yi a kawo masu, su za su samu aya da hadisi da ya ce ai haka nan. Ko wani malam shehin Azhar ma da aka kira shi gidan gwamnati aka yi mishi bayani cewa lallai sai ya ba da haɗin kai kan batun kayyade iyali. Ana ce wannan kayyade iyali ga fita malam sai kun sa baki, in ba ka ba za a ci nasara ba. Yana to a shi kenan lallai fa sai kun sa baki, ga shirin kayyade iyalin nan ba zai yiwu ba sai kun sa baki. Ana ta mishi bayani yanzu na amna sai ce to yana tambaya kada ya je dirkaniya, me ake so yi? Ana so ya ce kayyade iyalin yana da kyau ne ko ba kyau?
Don kada je da kane abin da ba ya je abin da sai aka ce ana so ka ce yana da kyau, ce ai ba kuma ai kowanne ake so duk da hadisi duk zai kawo kowanne ake so. In ba san kayyade iyali zai kawo aya da hadisi da ya hana kayyade iyali. In ana son kayyade iyali yana da aya da hadisi da zai kayyade iyali, ya ce a kayyade iyali duk abin da ake so. Kaga wato wannan kenan ya nuna shi ba addinin ake so a bi ba, ana sa addini ya goyi bayan abin da ake yi. To irin wannan muna iya cewa a wani saurari an dai ana yin hakan da sunan addini a ta abubuwa don da zan ya ga dama shi kenan, amma mutane ba su gamsu da cewa addini ne ba. To muna iya cewa yanzu to ne ina muka dosa yanzu? Siyasa na gaba za a zo ne a yi mana kamfen da sunan za a yi mana shari'a, a yi mana kotuna, a gutsu tsere mana hannuwa, alhali su shugabannin za su yi amfani da wannan ne a matsayin katin cin zaɓe domin su shiga kulab ɗin barayi a ci gaba da sata. Ko kuwa za a kafa asasi ne na addini wanda za a sa addinin a gaba ya shiryatar da mutane a bi shi ko da ya saba masa rai. Sai mu ce idan addini ake so a yi, akwai hanyar yin sa. Tarihi shaida ne akan hakan, ba son ran wani ne ba ko ganin daman wani ba. Bilhassil ai ya tabbata ana ko addini bai tabbata nan ba shekara kamar 200 da suka wuce ya aka ya tabbata. Shehu Usman Dan Fodiyo cewa ya yi sarakai su yi addini, su gyara halinsu, su zama mutanen kirki, su yi addini, shi kenan a zauna lafiya. Su kuma malamai su zama alƙalai. Ko kiransu ya yi a koma ga addinin, har ya kawar da nizamin da suke a kai, aka tabbatar da addini sabo full. Wanda da yake mafarkin cewa waɗannan mahukumta ɗin, zan kira su mahukumta cikin ladabi ne, in ba ka sunansa na gaskiya mene barayi. To waɗannan mahukumta ba yadda za a yi kai mana ka ce mini su ne za a waye gari a lokaci guda su dawo su zama su ne shagororin addini kuma su yi mana addinin musulunci, ba zai yiwu ba. Don addini bai taɓa zuwa ta wannan fuska ba. Karanta tarihi ga gani ma, lokacin da Allah ta'ala yake aiko da annabawa, wani lokaci ne ka ji labarin ya zaɓi Fir'auna ya aiko maimakon Musa? Fir'auna ya cikin fir'aunanci sai mala'ika ya zo ya kawo mashi wahayi, ya ce to bayan haka Allah yana gaishe ka, bayan haka ya ce zaluncin da kake yanzu ka canza ka yi shari'a musulunci. Ya taɓa aukuwa a tarihi haka nan? Karanta tarihi. Ko kuma bayan zuwan manzon ƙarshe mai tsira da aminci, ka taɓa jin wani mujaddadi shi kuma haka nan aka samu wani azzalimi na cikin zalunci sai ya ce kai zalunci kai ya isa kan bari ma zai zama mujaddadi, sai ce cattatau, sai kawai sai canza sai ya zama mutumin kirki liman. Mutane sun suka wage baki, ha kaga ɓarawon jiya yanzu ya zama liman, sai duk ƙasa ta gyaru. A inda shi a gaya ma ni ba na ɗan na guntun ilimin ban karanta haka nan ba, inda aka samu wannan a tarihi a ce mana gashi inda aka ji wannan ya auku. To in ko bai auku ba, kar ka taɓa sare zai auku a wani karo sabo. Wannan sunna din da ta saba aukuwa ita ce za ta gudana dole. Ya hau kanmu ne gaba ɗayan mu al'ummar musulmi wanda Allah ta'ala ya shirye da mu da addini na gaskiya, mu ce addinin ne za mu yi, ba mu kuma yadda da wani abu tsakaninsa. Mu yi haka mu ga waye waye isa ya dankara mana abin da ba addinin ba. Ba wanda ya isa. Wato kamar mutuwan zuciya ce ta sami al'ummar musulmi a ƙasan. Kawai kowa ne sai zo na ha ba mu da ƙarfi. To wannan in muka yi haka nan to ai ba mu da ƙarfi ne, to ya za mu iya, to ai sai mu wannan al'amarin tun da yake al'amarin ya zo mana haka yanzu, ko za mu gayyato wani ne daga kudu ya shugabance mu, kaga sai ya riƙe daga nan sai ai mana ayyukan alheri. To sai aka yi haka nan, sai kuka ga ayyukan tsiya. To yanzu kuma yanzu duk mun rasa abin, to ya za a yi, to mu haɗu da ta, to ko za mu gayyato ga wani, ko aka sake ganin tsiya. Shikenan ga hanya fitacciya Miƙaƙƙiya wanda ya kamata a bi, sai aka tsaya ana neman shari'a a wani wuri. Saboda kamar da nake faɗi, wannan matsalan cewa to wa zai yi shine matsalan mu. Wa zai yi shine matsalan mu. Kowa ne sai ga cewa eh, a hakikanin gaskiya ga abin da ya kamata a yi, amma shi bai shirya yi ba. Kuma da a ce in ya gama su zai mara masu baya, a'a, sai ce kun ba su ba ne. To sai in ce mafita ya rage a hannun al'umma, ba mahukumta ba. Ni kan bana ganin mafita daga wajen su sam. Inda suka nausa dan suka jefa mutane a wani kungurmi, suka sake nan, suka sake nesa su a wani, haka za su ci gaba dai wannan baganiya din. Ya rage ma al'umma yau ta daina kayan wannan nizami da aka kakaba mata, ta ce addinin ta za ta fi. Wannan zai fito daga mutane ne, ina nufin daga ni da kai da ke, ba daga mahukunta ba. Na'am, wasu da kwanakin baya ake cewa wani Najeriya yana tambaya ta, to ai ko hanyar da kuke cewa abi hanya ce mai wahala, za a sha wahala a mutu. Sai na ce masa eh, haka ne, amma kuma ba za a iya kauce wahalan ba ko ba a bi ta ba. Kaga a tarihin gwagwarmayan nan yau shekara 20 da yan kai, muna da a rubuce wanda muka sani a rubuce wanda aka kashe mana da suna an kashe su saboda wannan harka na addinin musulunci, muna da ƙasa da mutum 100 ne. Akwai wani littafi da aka rubuta sunayen mutane da ɗan gajeren tarihin su, an sa mutum 78 ne ko 79. Muna da ƙasa da mutum 100 ne. Amma kaga a hargitsin Kaduna kan batun shari'a, rana ɗaya an kashe mutum 3,000. Kaga ashe ba kaga ba kauce ma wannan wahalan ba, ta bi ta yanke, in ana ganin yanke ake bi. Ka ko da mu na irin namu mai wahalan ne aka bi, to in har aka samu wannan adadi, to da nasara ya kai inda. Domin yan Hezbollah sun kori Yahudawa daga kudancin Lebanon, sun ba da shahidi 1,276. Kwanakin bayan ke gani a talabishin ɗin Lebanon an ƙara da takwas, domin waɗansu yara sun taka nakiya ya tashi da su su biyu. 1,278 ya zuwa yau. A Kaduna an ba da shahidi fiye da haka nan, ana nan ba har yanzu baka tafi yana cewa sai ya sake, ana jin tsoron shi, ana lallashin sa. Wannan gari, wannan Kaduna ba mu Kaduna garin mu ne. Ana ce to ya za a yi da kai ne, da Allah ka zauna lafiya da mutane, da ba mu da ƙarfi, yanzu mun yi ƙarfi. Wai ana lallashin sa, yayi laifi ne fa, an san shi ya kisa, amma har yanzu an kasa a ce shi ya kisa, a kamo shi a kashe a huta. Ana ta lallashin sa wai a zauna lafiya da shi. Inda abin da wayannan suke jaruntaka ne, ashe yan fashi da makami jarumawa ne. Ya kamata yanzu a sasanta da yan fashi da makami, a ba su sarauta don mu huta. A kira wasu a zauna da su a gidan gwamnati, a ce to ko yan fashi me kuke so, sarauta? In sarauta ne a ba ku sarauta, mu zauna lafiya da ku. Kasan za su ce eh to haka din ne, amma yanzu ko duk ko suna son duk kowane barawo a bashi hotel din da ya fi dan ƙararren hotel da ya fi kowane a kowane gari, a ba barayi su wala. Sai to shikenan duk a ba su inda Five Star da Sheraton da Hilton da Hamdala da Daba, duk a ba barayi don a zauna lafiya. Kai za su ce bai ishe su ba, haɗa musu da gidan gwamnati. Eh mana, tun da yake ya zama jaruntaka kai kisa a lallashe ka. Sun ke cewa mu amma hukuma ba ta yi mana wannan ba, ta ce mana yan tashin hankali, alhali ba ta da rekod ɗin mun kashe ko da mutum ɗaya. Ta dira kanmu, ta buɗe mana wuta, ta rusa mana gine-gine, ta ɗibe mu ta zo a kurkuku, ta ce ba wanda ya fi ƙarfin gwamnati. Amma ga wasu suna ta kisan kai ana lallashin su har yanzu kuma suna yi. Yanzu kwanakin baya abin da ya faru akan hanyar yau dan capital daga Gombe, akan yanzu yan kabilu nan sun tsaya da hanya, suka sawo wani wai shi sarkin su ya shafa bula da wayansu tabo haka a jiki, wai shi ya sa kayan sarautan gargajiya. In za ka wuce a mota, sauko ka firo da zai ka faɗi kai gaida sarki. Wasu ma sun rama abin da Fulani suka yi musu. Kuma a yanzu ana ta lallashin su ne a zauna lafiya. Wannan lalacewa har ina?
A nuna musu akwai hukuma mana, a kamo mai laifi. Ban ce a je a yi diran musu diran mikiya a kashe yaro da babba da mace da kowa da kowa ba. A samo mai laifin mana a hukumta shi ba zauna lafiya ba. Amma sai lallashin su ake. Saboda wani ke taba na mai kyawu haka ne, sun ce ai dalili shine nizamin da ke iko da ƙasar nan ya ɗauki musulunci a matsayin laifi ne. Shi yasa duk wanda ya ma musulunci laifi ba shi bai laifi ba. Kamar kai ne a kawo maka ƙara, a ce maka ga duniya ya buge aladen zamani, me ya shafe ka a ciki? Dama alade bai da farin jini a wajen musulmi. To ka gani shi, to shi na ruwan shi da Allah su karata can. Ko da yake dai laifi ne a mai a wajen duniya da zamani, amma dai kuma dai abin ya to kai kuma wani adalci za ka yi a wajen nan? Wato shi nizamin ya ɗauki musulunci a matsayin abin da ya saba ka'ida. Saboda haka ne wanda ya ma musulunci laifi sai ya zama shi kuma ba za a yi mashi komai ba, saboda musulunci ma ya yi laifi, shi bai dace da wannan zamanin, bai kuma dace da abin shi ba. Saboda haka an ji an yi mashi laifi, an kashe musulmi, an lalata masa ɗakin ibada, an masa kaza, to amma shi ma musulunci ma bai dace da wannan lokacin ba, tana kawo tashin hankali. Haka kyara musulmi suka ƙarfi ma ƙarshen ta ma za su koma da addinin su ne, ya zama ya kawo ya shiga iko, su kuma ba a son hakan. Saboda haka sai ya zama shikenan wanda ya ma musulunci laifi sai kaga an kasa yin motsa wani abu, saboda nizamin da ke iko ya ɗauki musulunci a matsayin laifi. Shi yasa kaga duk abin da ke cewa haƙƙin ɗan adam da rumkurɗiya da sauransu, yanci me in ya zo kan musulunci sai kaga ya kasa aiki, in ya zo kan musulmi sai kaga ba zai aiki ba, kuma sai aga ba laifi aka yi ba. To yaushe ne shi musulmi zai dinga zama a cikin wannan irin yanayi yana neman mafita a wani wuri? To ala ya ina fata dama na son magana ne kar in wuce awa da na kan na tsara minti wajen 8. Zan yanke magana a nan da ce mana cewa mafita gare mu shine koma ma addinin mu. Abinda kuma nake nufi da koma ma addinin mu ɗin nan shine yanzu mu yarda mu amsa cewa sunan mu musulmi, ba 'yan Najeriya ba, ba 'yan arewa ba, ba Hausa Fulani ba, ko ta magana kalma marasa ma'ana wai Hausa Fulani. To mu ba waɗannan ba ne, ba sunan mu 'yan arewa ba ne, ba sunan mu Hausawa ba ne, ba sunan mu Fulani ba ne, ba sunan mu Hausa Fulani ba ne, sunan mu musulmi, addinin mu musulunci shine za mu yi dole da Najeriya ko bata. Idan riƙe Najeriya yana nufin riƙe musulunci, falillah alhamdu, sai mu riƙe Najeriya muna riƙe da addinin mu. Amma in riƙe musulmi Najeriya yana nufin a aje musulunci, Najeriyan ta wargaje, Najeriya mato. Domin Allah ta'ala da ya halicce mu, abin da ya lizamta mana mu riƙe shine addini, ba ƙasa ba. In muka ce za mu riƙe addinin mu, wanda yake son mu zauna tare da shi a ƙasa guda muna riƙe da addinin mu, ma masha Allah sai mu zauna da shi lafiya, yana da haƙƙi mana da shi. Musulmi yake ko ba musulmi ba, in shi ba musulmi ne yana da haƙƙi. Amma ba za mu aji addinin mu wai don mai ƙasa ɗaya tare da wani ba. Mu ce za mu yi haka nan mu ga wanda zai iya dan ƙara mana wani ba haka ba. Assalamu alaikum warahmatullah.